Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Lokacin da ya yi wa'azi wa bani Isra'ila yana ce musu wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in atam duk ya ce to in wannan abu duk ya gagare ku na ba da umurni kun kasa ɗauka, to ku taimaki kanku bis sabri was sala wa inna lakabiratun. In mutum ya nemi yadda zai bauta wa Allah abin ya gagara, sabo ya yi masa yawa, to ya ta ƙoƙarin yin azumi da yawan sallah, Allah zai gyara halayensa. Yadda na faɗa wancan kuma haka zan faɗa muku yanzu. Ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala. Ya ku mu'minai, ku riƙa taimakon gyaran halinku da haƙuri da sallah. Ku yawanta haƙuri, ku yawanta sallah. Haƙurin nan an fassara shi da azumi, kuma an fassara shi da haƙurin ma gaba ɗaya. Ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Malamai suka ce me yasa aka sa bambancin na bani Isra'ila wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, mu ko namu aka ce inna Allaha ma'as sabirin, ba a koma kan maganar sallah ba sai a koma kan maganar haƙuri. Aka ce saboda muhimmancin haƙuri, mutum ko kafiri ne ko munafiki ne, in yana da haƙuri za a yi shi da wannan haƙurin. Amma ko kafiri, don kafiri ya yi sallah, don munafiki ya yi sallah, ba za a yi shi ba. Sai ka ji an ce wa ma kana salatum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Kafiran banza sun kori annabi da sahabban su, ba su da wata sallah a wurin banda feduwa. Sannan munafikai kuma su ce yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalila wa idza qamu ila salati qamu kusali yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalila. Sallar da suke suna yin ta ne dan riya. Fa wailul lil musallin alladhina an salatihim sahun alladhina yura'una yawmal ma'un. Amma haƙuri kullun shi mai shi abun godewa ne, ko kafiri ne balle musulmi. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce law kana sabru rajulan lakana rajulan karima. Tabi da haƙuri mutum ne da aga mutum mai yawan kyauta, kowa ya haƙuri ya ga alheri a wurin Allah. Inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ku kula da sallah, ku kula da azumi, ku kula da haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. A nan gaba za a yi magana akan azumin, shi yasa aka gabatar da maganan haƙuri, za a wajabta mana azumi din. Kuma za a yi maganan jihadi, saboda haka za a yi maganan falalan shahada a nan, a shimfiɗa falalan shahada tukuna kamun lokacin da za a yi maganan jihadi. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, an samu wanda suka yi shahada mutum 13 take, ɗaya kuma na 14 ya rasu a hanya, Ubaidatu ibn Haris. To suka zama 14. Allah yana ta yabon su, yana ta musu kirari, yana ta yabon su, yana ta musu kirari. Sahabbai suka ce ina za mu samu wata rana irin ta Badar, mu mu samu abin da suka samu. To shine aka yi Uhudu, aka samu shuhada'u da yawa. To shine Ubangiji yake gaya mana a nan, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tash'urun. Duk wanda yayi jihadi, a wurin jihadin ɗaukaka musulunci aka kashe shi, kar ku ce masa gawa ne, kar ku ce masa ya mutu, a ku ce masa shahidi ne, ya rayu, yana da rai. Amwa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un, suna da rai, suna da rai.
Inda rabbihim yurzaqun, a wata aya kenan. Walakin la tashkuruna, ku ne ba kwa ganewa. Muka a wurin mu, in mun ga an harbi mutum ko an yanka shi baya motsi, ya zama gawa, mu a ganin mu sai mu ce ya mutu. Amma Allah ce ku ne ba kwa ganewa, amma bai mutu ba, yana da rai, yana da rai. Kamar yadda kake ganin maciji yakan fita cikin saɓarsa ya koma waje ɗaya, amma baka ga inda macijin ya koma ba sai ka ga saɓar. Kai a ganin ka menene? Maciji ya mutu don ga gawarsa ko? A'a, yana nan a wurin. To haka mataccen mutum yake. Idan ya mutu ɗin nan, ko kafiri ne, ko munafiki ne, ko musulmi ne, balle fa shahidi, yana da rai. To amma rayuwar tasu daban-daban ce, saboda haka aka ɗaukaka maganar rayuwar shi shahidin, don shi babban mutum ne, rayuwarsa daban take. Kamar da ganin mutuwan mutane, wani in ya mutu ya ce Allah ji ƙan rai, ya yi shiru. Wani kuma sai ga duk ƙasa ta tashi dan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, amma duk rai ɗaya ne. A'a, ayyukan rayukan ne suka zama daban. Amma kowa ma in ya mutu, ran da ya mutu da an binne shi, mala'iku za su zo su tambaye shi. Ai kaga mai rai za su tambaya, ahya'un ne, yana da rai kenan kowa ma. Amma su shuhada'u nasu daban ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah, fa idza kana khairan fama ba'dahu khairun minhu, wa idza kana sharran fama ba'dahu sharrun minhu." Mutumin da zai je lahira, farkon masaukinsa kabari. In kabarin nan ya yi kyau, to gaba ya fi kyau. In kabarin nan ya yi muni, gaba ya fi muni. A'udhu billahi. To kowa ma in ya mutu za a mayar masa da rai irin na barzakh. To amma irin na shuhada su nasu daban ne, su zaɓaɓɓun bayin Allah ne. Kafiri za a mayar masa da ransa don ya ji azaba. Mumini za a mayar masa da ransa don ya ji daɗi. Kamar yadda dai macijin nan in ya saɓa ya fita, baka gan shi ba, amma saɓar ka gani. To shi yana can inda yake, kai ne baka gan shi ba. Saboda haka ko ka tona kabarin muminin, saɓar za ka gani. Ko ka tona na kafirin, saɓar za ka gani. Shi wancan mutumin da yana inda yake, wanda aka zare din yana can inda yake. To su shuhada'u nasu daban ne. Bal ahya, su suna da rai, walakin la tash'uruna, ku ne ba ku gane ba, ku ne ba ku sani ba, suna nan da ransu. Su ne kadai suke jin daɗin mutuwa, suke burin ina ma za su sake dawowa su yi daɗin mutuwa irin na farkon nan yadda suka ji daɗin ta.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Ubangiji ya ce, ya ku muminai, ko da kuka ji na ce can baya, inna Allah ma'as sabirina, ku yi haƙuri, ku yi sallah, ku yi haƙuri, duk yadda na juya ku, ya zama ina tare da ku kamar yadda na yi da annabawa na. Idan na ji yadda kai daɗi don mulki, don jin daɗi kamar Sulaimanu, kada ka yadda jin daɗinka ya raba ni da kai, kai bawa na. Idan na baka wahala ta rashin lafiya yadda na ba bawa na Annabi Ayyub, kada rashin lafiyar nan ya raba ka da ni, kai bawa na. In na haɗa ka da talauci kamar na Annabi Isa alaihi salam, kada rashin kuɗin nan ya raba ni da kai, kai bawa na. Annabi Isa alaihi salam shekaransa 33 yayi kamun Allah ya ɗauke shi ya kai shi sama ya ɓoye shi ya raba shi da sharrin Yahudawa. Da cikin shekara 33 ɗin nan, ko ɗakin kwana ba shi da shi, shi banda bautan Allah ba abin da yake yi. In an tambaye shi ina ne ɗakin kai, ce kogon dutse. Da me kake shimfiɗa? Ce ƙasa. Da me kake matashin kai? Ce dutse. Aikinsa kenan ibadan Allah dare da rana. To amma duk da haka shi mai albarka ne, wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. To walanabluwannakum, wallahi zan jarrabe ku ya ku bayina, bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro, wal ju'i, ko yunwa, wa naqsin min al-amwali wal anfusi, da ragi daga cikin dukiyoyi da rayuka, was samarat, wa bashiri sabirin, wanda suka yi haƙuri suka jure, kai musu albishir. Wannan ana fassara shi da fiskoki da yawa. Walanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, zan jarrabe ku da wani abu na tsoro, wato tsakaninku da kafirai kenan. Imamu Shafi'i ce a'a, tsoron Allah dai. Zan jarrabe ku da cewa ku ji tsoro na, fala takhshawun nasa wakhshawni, ku ji tsoro na, inji Imamu Shafi'i. Zan jarrabe ku da lalle ku ji tsoron Allah. Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, zan jarrabe ku da wajabta muku azumi. Wa naqsin min al-amwali, zan jarrabe ku da za ku rage dukiyar ku, ku yi zakka.
Wal anfusi, zan jarrabe ku da jihadi, inda za ku je ku yi jihadi waɗansun ku su mutu. Was samarat, zan jarrabe ku da mutuwan ƴaƴa, natijar ƴaƴanku, mutuwan yara. Wa bashiris sabirina, kuma duk wanda ya haƙuri cikin wannan kai masa albishir. Kuma wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, tsoro iri iri ne, ba irin wanda babu. Duk abin da ya zo daga Allah yake zuwa a jarrabe ka, makiyanka su samu ƙarfi su yi ta baka tsoro, duk jarraba ne daga Allah. Min al-khawfi kenan. Wal ju'i, a rasa abinci a ƙasa, au ya damu mutane, komi babu, yunwa ta damu mutane, cikin zuciya yunwa, cikin ciki yunwa, cikin ɗaki yunwa, cikin ƙasa yunwa. Duk Allah ne ke jarraba mutane da wannan. Ko da yake a wannan shekaru Allah ya ɗauke wannan saboda yawan istighfari da ake a duniya. Allah ya ɗauke annoban yunwa irin ta da, ka ji a zuciya ba abinci, cikin zuciya, cikin ciki, cikin gari, ko ina babu. Wannan Allah ya ɗauke shi a duniya yanzu saboda istighfari yayi yawa a duniya. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu. Saboda istighfari yayi yawa a duniya, an ɗauke wannan bala'in yunwa irin na daɗin na ai ta tonon saiwan itace ana ci ɗin nan ya wuce. Wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, duk daga Allah suke zuwa. Wa naqsin min al-amwali, da mutuwan dabbobi, ko konewan sito sito, ko konewan kasuwanni, ko konewan buhuna, ko konewan gona, ko konewan wani abinci ne. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi, da mutuwan mutane, ai ta annoba, ai ta mutuwa, wal anfusi kenan. Was samarati, da bushewan ƴaƴan itace su bushe, duk da ni ne nake kawo wannan abu, amma duk da kun riga kun ji na gaya muku, wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Duk musibar da na saukar muku, ku ne kuka jawo wa kanku, ko da yake nakan yafe muku ma da yawa. Wa bashiris sabirin, ya Rasulullah, duk wanda suka ɗauki wannan abu wanda na saukar da shi suka ce sun yarda wannan abu daga Allah yake, sun yi imani, sun yarda daga Allah yake, to kai musu albishir, in zan bai kowa lada sai na ƙirga, ko in ƙirga goma goma in biya, ko wato man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ko in ƙirga 700 700 in biya, masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil, ko in ƙirga miliyan 2 2 in biya, inna Allah la yuzlimu misqala zarra wa in taku hasanatun yudha'ifha. Amma su ba zan ƙirga nasu ba, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Su zan riƙa tura musu lada ne ba lissafi, sikelin su ya kure, turawa nake ba lissafi. Wa bashir sabirin allazina
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen da su waɗanda za ka musu su ne mutanen da kowace irin musiba ta same su, ko wani tsoron ne ya faru, ko dukiyar ne, ko rashin lafiyar ne, ko menene dai. Manzo Allah ce duk abin da ya bata zuciyar mumini musiba ne. Sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ma daga Allah muke, da babu mu Allah ya kawo mu, mu ma na Allah ne, balle wani abu namu. Mu din ma kuma za mu sake komawa ga Allah, balle wani abu namu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk musibar da ta sa mutum in ya karanta wannan aya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati, Allah zai saka masa fiye da abin da ya rasa ko menene. Duk abin da ka rasa in ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai saka maka fiye da abin da ka rasa. Ummul mu'minin Ummu Salama ta ji wannan hadisi da falalan wannan aya. Da mijinta ya shahada Abu Salama, ta ce annabi ya ce in mutum ya gamu da musiba in ya karanta wannan aya Allah zai saka masa fiye da abin da ya rasa. Ni dai zan karanta ne don gaskata shi, amma miji kaman Abu Salama ina za a samu? Ina za a samu miji kaman Abu Salama? Sai dai in karanta don gaskata annabi, don imani da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan da ta gama takaba, manzo Allah da kansa sai ya aiko ya ce a gaya wa Ummu Salama yana so zai aure ta. Mutumin da ya zo ya gaya mata ce ni din dai ya aiko ya ce yana so na zai aure ni. Ce ke din fa, wayyo Allah, yaya zan yi? Ina da laifuka guda uku.
Ka je ka gaya masa ni mai ‘yan yara ne marayu, za su riƙa tattaka shimfiɗarsa, za su riƙa saɓa masa. Kuma ni mace ce mai kishi, kar riƙa saɓa da iyalansa. Kuma ka ce masa ni ba ni da wani gata a garin nan, baƙuwa ce, da mijina muka zo, mu muhajirai ne. Da ya je ya gaya, da mutumin ya je ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce shikenan, na ji, zan je in same ta. Ya zo da kansa ya same ta, ya ce maganar ki da kika ce kina da iyalai, inni imra'atun musbiyatun, ni mace ce mai ƴan yara, kulluna iyalullahi, dukkan mu iyalan Allah ne, kayan Allah ne, wannan kan ta kare. Magana ki cewa kina da kishi, zan roki Allah ya tafiyar miki da kishinki. Yace tun daga rannan sai na zama duk abin da ake a gidan ni ba ruwana, za su yi ta kishin su, ni ba ruwana, ban sani ba, annabi ya riga ya roƙo. Cewar ki ba ki da gata, ni ne gatan kowane musulmi. Annabi aule bi nuna nafsin wa waju ummahatun. Saboda kowa ya gamu da wani abu mara daɗi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai saka masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa man utiya fa shakara wa muni'a fa sabara wa zulima wa ghafara wa zalama wastaghfara ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Alamar mutanen da Allah yake musu salati ɗin nan, wa bashirin sabirin nan, ga alamomin sun nan. Mutumin da duk aka bashi abu ya ce na gode, aka hana shi ya ce na yi haƙuri, Allah ne bai bani ba, muni'a fa sabara kenan. Wa zulima wa ghafara, aka cuce shi, shikenan na yafe. Wa zalama wastaghfara, ya cuce ki, Allah baka haƙuri, Allah baka haƙuri, Allah baka haƙuri. To wannan yana daga cikin mutanen da za su tashi babu tsoro a lahira, ba bakin ciki. Amma duk da haka musulmi ba zai dai wulakantar da kansa ba, tunda annabi ya ce al-mu'min la yuzillu nafsahu. Mu'mini ba zai wulakantar da kansa ya mai da kansa banza ba. Bismillah.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. أولئك, waɗannan mutane waɗanda duk abin da ya same su sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ɗin nan, alaihim salawatun min rabbihim wa rahama, yabo daga Allah da kirari daga Allah ya tabbata gare su. Wani yabo ne da wani kirari fiye da cewa Allah yana tare da kai? Inna Allah ma'as sabirina. Ai kirari da yabo sun ƙare. Salati irin wanda Allah yake wa annabi da irin wannan salatin daban ne. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, huwa allazi yusalli alaikum wa malaikatuhu. To irin nasa daban ne, irin namu daban, wanda yake mana, irin wanda yake wa masu hakurin kuma daban ne, kamar yadda rayuwar shahidai daban, rayuwar sauran mutane daban. Ulaika waɗannan alaihim salawatu min rabbihim wa rahama, wato kirari daga Allah da yabo daga Allah da rahama daga Allah ya tabbata gare su. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahama wa ulaika, waɗannan mutane, hum, su ne almuhtaduna, waɗanda suka samu shiriya. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqina, su ne wanda suka shiriya ɗin nan.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Inna safa, wannan ayar ta sauka saboda sahabbai zamanin jahiliya, domin tun zamanin Adam ake hajji. Ya je ya zo Makka tun daga India, tun daga Sri Lanka, ya zo ya yi hajji sau 40 ya zo Makka. To tun daga lokacin ake hajji har dufa na ya ci duniya, har aka dawo da ginin Ka'aba. To zamanin jahiliya akwai dodanni guda biyu, dodo ɗaya yana kan Safa, sunansa Usaf. Akwai dodo ɗaya akan Marwa, sunansa Na'ila. To in jahilai sun yi ibadarsu a Ka'aba, sun yi ɗawafinsu, sun yi irin wannan sallar tasu, sai su zo su yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, suna shafa dodannin guda biyu. To ko da yake an yi musulunci ya zo, sahabbai suna jin nauyin yin Safa da Marwa ɗin nan ga dodanni a kai, domin lokacin da aka yi fathu, lokacin da aka yi umrar qada, Lokacin dodanni suna nan, Annabi bai ture su ba, sai shekara ta takwas ne, wato baɗi ne Annabi zai ture su gaba ɗaya, ja alhaqqu wa zahaqal badilu. A bana kam dodanni suna nan. To sai sahabbai suna jin kyamar yin Safa da Marwa don ga dodanni a kansu. Saboda haka Allah ya saukar da cewa inna safa, wannan dutse Safa, wal Marwata, dutsen da yake ta arewa, ta kudu, wal Marwata, da dutsen da yake ta arewa ɗin nan, min sha'airillah, alamomi ne daga cikin alamomin addinin Allah. Kada ku damu da dodannin da kuke gani wanda kafirai suka dora a kansu. Wato zuwan da Adam yake yi Makka, yawancin wurin zamansa akan Safa ne. Matarsa Hawwa'u kuma yawancin wurin zamanta akan Marwa ne. Annabi Ibrahim ko lokacin da suka ya kawo ajiye kuyangarsa Hajara ɗin nan, akan Safa da Marwa ne ta kaiwa da kawowa nema wa Isma'ilu ruwan sha. To zaman Adamu akan Marwa, akan Safa, da zaman Hawwa akan Marwa, da kaiwa da kawowa da Hajar ta yi akan Safa da Marwa, sai Allah da ikonsa, don girmama waɗannan bayi nasa, saboda girmama su, ya mayar mana wannan abu ya zama tarihi gare mu, ya zama kuma ibada gare mu, kamar yadda saduwarsu a Arfa ta zama wurin saduwar Adam da Hawwa'u ne, tarihi ne gare mu kuma ibada ce gare mu. Saboda haka ne Allah ya ce Safa da Marwa suna daga cikin alamomin ibadan Allah, min sha'airillah. Faman hajjal baita aw i'tamara, duk wanda ya je haji, ya hajjaci wannan ɗaki, ya nufi ɗakin Ka'aba ya yi haji, aw i'tamara, ko ya je umra, fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laifi ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Babu laifi a nan, an ɗauke shi akan wajibi, domin idan mutum ya bar shi, haji yakan ɓaci, baya jabruwa, sai an dawo an yi shi. Dole ne sai an yi shi. Saboda haka yake wajibi daga cikin wajiban haji, wajibi daga cikin wajiban umra. Faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan. A cikin dukkan harkokinka na ibada, ya kai musulmi, in sallah ce, bayan ka ba da farilla, to kai nafilfili, kai taɗawwa. Bayan ka yi zakka, kai nafilfili, wato kai taimako, kai sadaka, kai kyauta, kai dukkan ayyukan alheri. Irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khaira. In kai azumin farilla, kai nafilfilin taɗawwan azumi. In kai haji na farko, kai nafilfilin azumi. In kai haji na farko, ka sa komawa kai da yawa. Saboda haka Allah yake cewa man tadawwa khairan, duk wanda yayi ƙarin alheri akan farillar da Allah ya dora masa, wato tadawwa ma'anansa ya kawo aikin ɗau'an ne, ba karhan ba ne. Wajibi karhan ne, amma tadawwa ɗau'an ne. Kaman tadawwa khairan, wanda ya ƙara alheri akan wajibi, fa inna Allah, sani Allah, shakirun, ya gode masa, alimun, kuma yana sane da abin da yi. Ya zo ya karɓi wazifa. Mai godiya ne, ya gode wa wannan mutum, alimun, kuma yana sane da abin da ya aikata. Wato
Akramakallah, menene hukuncin mata mai azumi amma tana zuwa awon ciki, sai likita yakan sa hannu a inda bai kamata nata ba, yakan jujjuya har wani lokaci matsi da sauransu zuwa? Yaya hukuncin wannan azumi ya take?
Ya kamata a cikin azumi a kiyaye wannan abu, ko kuma in za ta yi wannan, to sai ta yi tafiya, ta bar garinsu. A yi hukuncin tafiya kenan, a wurin tafiya abin ya same ta. Larura ce take sawa likita yake wa matan mutane tsiraici, har yake sa hannu a waɗansu wurare. Larura ce, saboda larura take halatta wannan abin, amma shi azumi ba zai yarda da wannan ba. In sai ta yi tafiya, in ya zama dole ba za ta yi haƙuri har bayan sallah ba, to sai ta yi tafiya, wannan abin ya faru a wani gari a lokacin da azumi an ɗauke mata a wurin tafiya, za ta biya, za ta sake biya.
Wannan kuma daga Muhammadu Kosi, mai sai da turame a kasuwar Yola, Adamawa, Yar Masjid, zuwa ga gare ka, bayan gaisuwa tare da fatan alheri. Ina fata malam zai mini bayani, menene hukuncin mutumin da baya yin sallah samsam, amma idan lokacin azumi ya zo sai ya yi ta yin azumi, ya ta yin sallah? Shi yaya hukuncin?
Wannan hukuncinsa, in ya mutu cikin azumi, musulmi ne, a yi masa sallah, a yi masa jana'iza irin ta musulmi. In ya mutu lokacin da baya sallah, a bar shi da mutanen banza su je su binne shi.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه
ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللائنون. إن الذين, sani waɗannan, yaktumuna, masu ɓoye, ma anzalna min albayyinati, ma anzalna, waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar, min alkitabi, wato an haɗa da su Yahudu wanda aka yi musu shaidan sun ɓoye manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun canja sifofinsa a cikin littafinsu, sun ɓoye gaskiya. To an haɗa an ce yanzu ba su Yahudu kaɗai ba. Kun ji da Yahudu abin da suka yi na la'ance su, na kore su, na nesantar da su ga barin rahama saboda ɓoye sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi, da ɓoye shaida da suka yi, har na cewa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. To ku ko kun ji darajojin da na baku, irin darajoji fiye da yadda na ba su. To kuma kada ku yadda ku shiga irin abin da suka fada a ciki. Saboda haka ne Allah yake ce, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal hudi min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Waɗannan da suke ɓoye abin da shi a cikin littafi na hujjojin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk abin da ya shafi addini, wal hude, da dukkan shiriya da muka saukar da shi a cikin Alqur'ani ko sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko fahimtar malamai, da yake duka yana ciki, wato duk addini ne gaba ɗaya, tunda Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Abinda yake na Allah shine Alqur'ani, abinda yake na Annabi sallallahu alaihi wasallama shine hadisi, abinda yake na ulil amri shine fahimtar malamai, abinda suka fahimta cikin Alqur'ani da hadisi da hukunce-hukuncen sahabbai suka gaya mana shine ake kiransa ijma'i ko kuma kiyasi sahihi na malamai. To duk ya hada gaba ɗaya su ne shiriya din. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal hudi min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, bayan kuma mun yi bayanin sa wa mutane fil kitabi, a cikin wannan Alqur'ani. Ulaika, masu yin wannan abu, yal'anuhumullahu, Allah zai la'ance su, wa yal'anuhumul la'inuna, ba Allah kadai ba ma, dukkan masu la'anta ma za su la'ance su. Wato ayar da take fassara wannan ita ce, ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Waɗannan mutane su ne waɗanda Allah ya la'ance su, mala'iku sun la'ance su, mutane ma sun la'ance su. Saboda a cikin Alƙur'anin a surar gaba za a gaya mana, wa iza akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Mun yi alƙawari, in ji Allah, na yi alƙawari da dukkan malamin da na bashi sanin littafi na da bayanin addini na, kada ya ɓoye gaskiya, ya bayyana gaskiya a fili. Alkawari ne tsakanina ni da malamin da na bashi sanin Alkur'ani da sanin ilimin addini, kada ya ɓoye gaskiya, ya bayyana shi wa mutane. To yadda bayyanawan take, takan zama iri uku ne, kamar yadda hadisi yake yin bayani, yana cewa, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, fa zalika adhafu al-imani. Duk wanda ya ga mummunan abu, ya riga ya gane saboda iliminsa na addini wannan abu mummuna ne, to ya hana da hannunsa. In ba zai iya ba, ya hana da bakinsa. In ba zai iya ba, ya ƙi da zuciyarsa. To wannan iyakan raunin imani kenan. A mazhabar Hambaliya, malami ko za a kashe shi ya faɗi gaskiya, kashe shi ɗin ma tarihi ne. A mazhabar Shafi'iyya ya ce idan an samu wani mummunan zamani, shugabanni ba sa son gaskiya, in an faɗi gaskiya za a kashe malami, to malami ya riƙa yin tawili, ya riƙa faɗin abin da yake in ya faɗa ba za a kashe shi ba, ya riƙa yin tawili, saboda kada a kakkashe malamai su ƙare, Allah ya kawo wata gwamnati mai kyau mai son gaskiya, a nemi malaman a rasa, an riga an kashe su a wancan zamani. To kuma akwai wani hadisin da yake cewa duk mutumin da ya ɓoye gaskiya, Allah zai sa masa linzami na wuta a ranar lahira. Akwai hadisan da suke cewa abin da yake lalata al'umma, ana Fassara ma'anansa ne, Shehu Mushe Ibrahim Kaula yana fassara ma'anan wannan hadisi, yana cewa mutane abin da yake lalata su tsoron mutuwa ba tsoron Allah ba, da kwaɗayi wurin mutane ba wurin Allah ba. Da mutane sun bar tsoron mutane sun ji tsoron Allah, sun daina yin kwaɗayi wurin mutane sun ji kwaɗayi a wurin Allah, da komi ya gyaru ya yi kyau. Amma abin da ke ya mai da mutane kenan suka zama al'umma, sai suka zama kamar irin kayan nan da ruwan damana yake korowa, amma ka ko ina ba su da wani ƙarfi. Har ma yana mana hikayan Buhulul. Buhulul wani mutum ne wanda yake a zamanin Harunu Rashid mai ban dariya, aka yi shi kamar mahaukacin da gangan. A Harunu Rashid yana cikin tawagarsa ta mulki, ya ishe ka shine khalifan duk duniya a lokacin. Da ya gani sai, "Sannu Haruna, sannu Haruna, sannu Haruna, sannu Haruna." Sai aka ce, ya ce a kira mun shi. "Shin baka san ni sarki ne ba?" Ya ce, "Ban sani ba." "Baka san ni sarki ne ba?" Ce, "Wallahi ban san kai sarki ne ba." Ce, "In Allah da yau zaka san ni sarki ne. Faɗi duk abin da kake so, na baka guda 10 don ka san ni sarki ne." Ya ce, "A'a, abin da nake so ai guda ɗaya ne kawai, kai min gafaran dukkan zunubaina in kai sarki ne." Ya ce, "A ba maganan wannan ake yi ba. Ka faɗi raƙuma ko shanu ko bayi ko awaki ko tumaki ko gidaje, duk abin da ka faɗa na baka guda 10." Ya ce, "Oho, abin duniya? Ai mai duniya ma ban taɓa roƙonsa duniya balle kai da baka da komi. Abin duniya, ai mai duniya ma ya san ni ban taɓa roƙonsa duniya balle kai da baka da komi. Abin da nake so, in kai sarki ne, ka min gafara." To haka ya kamata a yi gaskiya, malamai su bayyana gaskiya. Ko da yake Abu Hanifa ya ce, Abu Huraira ya ce, na haddace hadisai wajen manzon Allah, na kasa su kashi biyu. Akwai kashi ɗaya na sa shi a gabana, a ciki nake ba da dukkan hadisi. Akwai wani kashi da na sa shi ƙarƙashin kafata na danne. Wannan kashin da na ɗauko hadisi guda ɗaya na faɗa, za a yanke wannan. Saboda haka a cikin wannan nake bayarwa. Saboda haka abin da ya shafi dukkan addini gaba ɗaya wanda yake dole ne ga al'umma, to dole ne malamai su faɗi in ana zaman lafiya. In ba a zaman lafiya kuma su faɗi gwargwadon yadda ba za a kashe su ba. Wannan shi aya take cewa mutumin da yake ɓoye gaskiya bayan an bayyana masa ita ya santa, to Allah zai la'ance shi, mala'iku za su la'ance shi, mutane za su la'ance shi. Mai kiyaye mu.
آمين. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Saboda haka shi shehu na mai ce, to mu ba za mu faɗi yadda Buhari ya faɗi cewa mai duniyan ma ba mu roƙe shi duniya ba balle kai. Ya to in za a roƙi wani abun duniya ma ai an san mai duniyar Allah, a roƙe shi mana, a je wajen zamana. Dan me za a je wurin wanda ba su da komi? To أولئك عليهم لعنة الله والملائكة. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. الله كنا إيش أما بند wanda suka tuba. Illa allazina tabu, banda waɗanda suka tuba bayan sun ɓoye gaskiyar sai suka tuba, wa aslahu, da suka tuban ko sun canja halayensu sun yi mai kyau. Idan mutum ya yi sharri, wato ya ɓoye gaskiya, ya rikitar da addini, in Allah ya bashi tuba to ya fito a fili ce mu ne da muke ce kaza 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 kaza, to mu ne muka shirya, ƙarya ne, yadda gaskiya take kaza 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 ne, shi tabu wa aslahu. Amma in ka tuba ka koma cikin mutanenka na banzan kuna tare da su, to baka gyara ba kenan. Ko ka tuba dai baka yi gyara ba in kai shiru. Wa bayyanu, suka bayyana gaskiyar, fa ulaika atubu alaihim, waɗannan kam zan karɓi tuban su musu gafara. Wa ana, ni ne, in ji Allah, at-tawwab, mai yawan karɓan tuban bayi masu tuba, ar-rahim, mai jin tausayi. La mana gafara.
آمين. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. To tuban da nake faɗin nan fa, sharɗinta mutum ya tuba tun yana da rai. Amma duk mutumin da ya mutu yana kan sharrinsa, wato kafiri yana kan kafircinsa har ya mutu, Sai da ya ga azaba a lahira ya tuba, a wannan kan babu canji. La'annan nan tana nan, azaban nan tana nan. Amma mutumin da yake aikata manyan kaba'ira musulmi ne, in ya tuba Allah ya yi masa gafara, musamman in ya tuban ya yi gyara, ya yi bayani. Idan ko bai samu daman yin gyara ya bayani ba, da zai mutum ne ya tuba bai samu daman yin bayani ba, Allah da ya yi masa gafara. In ko musulmi ya tuba yana manya-manyan kaba'ira bai tuba har ya mutu, amma musulmi ne, to a gare mu Ahlus sunnati ba za mu ce dan wuta ne ba. A'a, sai mu ce in ba mu ce Allah masa gafara ba, sai mu yi shiru mu bar shi da Allah. Wa man yamut wa lam yatub min wizrihi fa wid ila Allah jami'a amrihi. Saboda haka malamai suka yi magana kan cewa da wannan aya ne ya halatta ka la'anci kafiri, kuma ko sunansa ka kama ka ce wani kafirin nan Allah ya la'ance shi, babu laifi. Amma sun hana yawanci a kama suna su malamai, amma kana da dama ka ce Allah ya la'anci kafirai, tunda Allah ma da kansa ya ce la'anatullahi lil kafirina. To amma mutum mai yin mugun laifi, to masu yin mugun laifi ka iya la'antar su, amma ba za ka kama sunan mutum ɗaya daga ciki ka la'anta ba, wannan an hana. Sai dai kuma wanda ya cuce ka, kamar yadda ayar surar gaba za ta faɗa, sura biyu nan gaba tana cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Sai dai in an zalunce ka, ka kasa yin haƙuri, nan kuma in kai haƙuri ya fi, in baka yi haƙuri ba karama kamar yadda aka yi maka. Wala man sabara wa ghafar inna zalika lamin azmi al-umur. Innal ladzina kafaru, sani waɗanda suka kafirta, ko ta hanyar yahudanci, ko ta hanyar nasaranci, ko ta hanyar tsafi, ko ta hanyar cewa ba su da Allah, suka zama dai kafirai. Wa matu wa hum kuffarun, suka mutu ba su canja halin su suka musulunta ba, suka mutu akan kafircin su. Ulaka, waɗannan kam, alaihim la'natullahi, lanar Allah ta tabbata gare su ta har abada, wal mala'ikati, da mala'iku, wan nasi, da mutane, ajma'ina, baki ɗaya. Sai aka ce to in an ce mutane ajma'ina baki ɗaya, har su ma kenan suna la'antar kansu? Sai ka ce yi mun ba za ka ji wani sa azzalimi yana la'antar azzalimi, wani azzalimi Allah ya la'anci azzalimi, shi ma ko magana azzalimi ne, shi ya la'anci, shi ma ya la'anci kansa kenan. Aha.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azabu wa la hum yunzarun. Kuma za su dawwama cikin wannan la'ana, wanda yake ƙarshen la'ana dai a jefa kafiri a wuta, shine ma'anar ƙarshen la'ana. An nisantar da shi rahama, an jefar da shi wuta. To zai dawwama a cikin wannan la'ana da wannan wuta za su dawwama a ciki, Allah ya kiyaye mu. Khalidina fiha wala yukhaffafu anhum al'azabu, ko babu wani lokacin da za a sauwaƙe musu wannan azaba da za su fada a ciki. Wala hum yunzaruna, kuma za a dakata musu a ce in sun ce Ubangiji yanzu kan mun ga gaskiya, ka saurara mana a kai mu duniya, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Mun ji yanzu kan mun tabbata a mai da mu duniya, mun tabbata za mu aikata mai kyau, ba za a saurari maganar su ba, ba za a karɓi hanzarin su ba. A'udhu billahi.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Wannan aya tana daga cikin ayoyin farko-farkon sauka. To saboda ana so a jeranta ayoyin ne da hukunce-hukuncen ne aka kawo ta nan cikin suran Madina da muke karantawa. Da aka saukar da addini, manzo Allah yana yin wa'azi, wa anzir ashirataka al-aqrabina, yayi wa danginsa wa'azi, sannan ya ci gaba da wa'azi. Sai suka ce to ka ce a bar dukkan alloli a bi Allahnka. To ko waɗanne mutane dai sukan faɗi yadda Allahnsu yake. Kai ko Allahn da kake so a bauta maka, amin zahabin huwa aw min fiddatin? Allah na zinariya ne ko na azurfa ne ko wani iri ne? Su a lokacin an faɗi Allah suna tsammanin Allahn dodo, wato Allah mai sama mai ƙasa ba abun bautawa ba ne su a wurinsu. Wai mutum bai isa ya bautawa Allah ba. A'a, sai dai ka bauta dodo, dodo ya kai ka wajen Allah. Domin in an tambaye su, la in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. In annabi ya tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa, ce Allah. To me yasa ba za ku bauta? A'a, wane mutum? Sai dai a bauta dodo, dodo ya kai ka Wajen Allah. Ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfi. To wai Allah da kake so a bauta masa din na zinariya ne ko na azurfa ne? Sai Allah ya saukar da qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Gaya musu Allah shi kadai ne, kuma guda ɗaya ne, kuma shi ne komai yake buƙata zuwa gare shi, baya buƙata zuwa komai, kuma shi ba haife shi, bai aihu ba, ba wani kini gare shi. Kace ai mun riga mun ji wannan, muna tambayan ka ne wai na zinariya ne ko na azurfa ne? To shine aka ce Allahn kan nan da suke cewa su daina cewa Allahnka, ka gaya musu wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa hu arrahmanur rahim. Ka ce musu da kai da su da sama da ƙasa da komi da kowa ma, ilahukum, ubangijin naku, ilahun wahid, Allah ne guda ɗaya tak, kamar yadda Annabi Yaqubu ‘'ya'yansa da jikokinsa suka ce na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa wa Yaqub ilahan wahidan. To Allah shine guda ɗaya, ubangijin komi da komi, kowa da kowa. La ilaha illahu, babu wani abun bautawa da gaskiya da cancanta sai shi, shi kadai. Ar-Rahmanu, wanda ya gama alheri wa kowa da kowa da komi da komai, rahamarsa ta yalwaci komai, wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Ar-Rahimu, wanda yake keɓance mu'minai da rahama a lahira, wanda yake rahamarsa a lahira khalisatan yawmal qiyama, wato mu'minai kadai suke samun ta a lahira. Wannan shine ubangijin da nake kira zuwa gare shi, ba waɗansu dodanni ba.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. إن لآيات لقوم يعقلون. Hakika akwai abubuwa masu yawan gaske wanda za su ganar da dukkan mai hankali ya san Allah nan shi kadai ne Allah, ba wani abin da za a bautawa in ba shi ba, shi kadai ne. Dukkan mai hankali in ya lura da waɗannan ayoyin da za a lissafa nan gaba, in yana da hankali ya san lalle Allah shi kadai ne Allah, shi kadai ya cancanta a bauta masa, ba za a bauta komai ba sai shi, shi kadai. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Da farko dai in ka dubi irin yanayin yadda Ubangiji ya halicci sammai, ya jejjera musu kayan ado, taurari da wata da rana da abubuwan haske iri-iri masu yawan gaske, wanda banda Allah ba wanda ya san iyakan yawansu da iyakan girmansu da yadda suke a sammai ɗin. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Haka kuma in mutum ya dubi yadda Allah ya halicci ƙasa, ya shimfiɗe ta, ya yi mata kayan ado, su koguna da itatuwa da duwatsu da jigayi da ƙorami da abubuwa iri-iri, duk wanda ya dubi yadda Allah ya halicci sama da yadda Allah ya halicci ƙasa, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, da yadda dare da rana suke karɓan juna a hannu, suke karɓan aiki a hannun junansu. Daga dare ya ƙare, rana ta zo za ta karɓa, daga rana ta ƙare, dare ya zo zai karɓa. Kuma kowane fasali da irin yanayin da yake kawowa, kowane lokaci da yadda dare yake rage rana, rana ta rage dare. Ba a taɓa samun lokacin dare ya ƙare amma har yanzu rana bata shiryo ta fito ba, ko ko lokacin rana ya ƙare amma har yanzu dare bai zo ba, a'a. Ko ko lokacin rani ya damana bata zo ba, ko ko lokacin damana rani bai zo ba, a'a. Ba aikin Allah ba. Shi Allah kowane abu yana bin juna daidai daidai daidai. Kowa ya lura da waɗannan. Inna fi khalqis samawati wal ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri. Idan mutum ya lura har yanzu, in ya lura da manya-manyan jirage waɗanda suke yawo akan teku, akan teku-teku, masu ɗaukan kayayyaki tons dubbai masu nauyin gaske, wanda in ka jefa allura cikin ruwa sai ta nitse saboda nauyinta, Stones na ƙarafe dubbai, amma baya nitsewa, ya kai ya kawo yana kan ruwa. Kai, duk wanda ya lura da irin waɗannan, wal fulki lati tajri fil bahri bima yanfa'un nasa, da kuma ganin yadda shi tekun yake, da yadda tekun abin da yake ƙunshi a cikinsa, yadda zai bayani a wani wuri. Wal fulki lati tajri fil bahri bima yanfa'un nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in, da kuma idan mutum ya lura yadda Allah yake saukar da ruwa daga wancan sama da muka faɗi da farko. Wa ma anzala minas sama'i min ma'in fa ahya bihil arda ba'da mautiha, da yadda in ruwan ya zuba akan wancan ƙasa da muka ambata, yadda take rayuwa ta tsirar da tsire-tsire iri-iri. Wa ma anzala minas sama'i min ma'in fa ahya bihil arda ba'da mautiha wa bassa fiha min kulli dabba. Sannan kuma Allah ya shimfiɗa dukkan dabbobi a bayan ƙasan nan da cikin ruwan nan, da kowaɗanne dabbobi da irin yanayinsu, da irin abin da yake dacewa da abin da za su ci da abin da za su sha, waɗanda suke shan ruwan da waɗanda ba sa shan ruwa kamar su damo da sauran kowaɗanne, da irin wurin kwanansu, masu kwana a rami ne, masu kwana a sama ne, masu kwana a cikin abin da suke wani yake tonawa su shiga ne, da abin da za su aura, da yadda za su yi aure, da yadda za su aihu, da irin aihuwar da za su yi, da yadda suke cewa in abu yana da fatar kunne to aihuwa zai yi gaba da gaba, in ko ramin kunne ne babu fata sai ya yi kwai tukuna kwai yake fashewa ɗan ya fito a cikin kwai. Da yadda Allah ke jera irin waɗannan abubuwan, haka abu yake cikin ƙwayoyi, haka yake cikin 'ya'yan itace. Inna Allah faliqul habbi wan nawi wa basa min dabba. Wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabba. Wa tasrifir riyahi, da yadda Allah yake caccanja iska, iska wadda take fitowa gabar ta yi yamma, wata mai ɗumi, wata mai sanyi, da wadda take fitowa gabar ta yi yamma, yamma ta yi gabar, da wadda take fitowa kudu ta yi arewa, da wadda take fitowa arewa ta yi kudu, kowace da lokacinta. Wata mai sanyi ce amma busarwa take yi, wata mai ɗumi ce amma sanyayawa take yi, kowace da irin amfaninta cikin wannan fasulla na shekara, fasali guda hudun nan. Kowace iska da abin da aka bata, abin da za ta aikata, da kuma wanda za ta afku a cikin halin aikin wata, da kuma wanda za a kawo ta musamman don azaba, wato arrihal aqimi wal asifati asfan kenan, ba wan nashirat nashran ba. Wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bainas samai. Idan mutum ya lura da yadda Allah yake aje gizagizai tsakanin sama da ƙasa, su ba an rataya su ne a sama kamar yadda ake rataya ragaya ba, su ba an tokare su ne ta ƙasa kamar yadda ake tokare makani ba. A'a, ga su nan da nauyinsu suna sama da ƙasa, amma suna yawo tsakanin sama da ƙasa. Wasahabil musakhkhari bainas sama'i. Abin da ake kiran girgije sahabu, wato daga sahiba ne, wato masu jan juna ne, suna jan juna su taru su haɗe su zama hadiri. Saboda haka ake kiran sahabu. Wasahabil musakhkhari bainas sama'i wal ardi, da kuma gizagizai da aka hore su tsakanin sama da ƙasa. A nan ne Allah yake haɗa su, ya haɗa ruwan. Da muna tsammanin ruwan nan daga sama ta nesa yake zuwa, ba mu sani ba sai da muka shiga jirgin sama, sai muka ga can sama da mu fili ne, a ƙasa da mu kuma ana wa mutanen ƙasa, ana yi musu ruwa. Ashe tsakanin sama da ƙasa Allah yake shirya ruwa ya zubo wa mutane. Shi daga babu da ya dama yake kawo akwai. Idan wani ya ce ai tiririn teku ne ko tiririn duwatsu ne ko ruwa ne, oxygen da hydrogen da menene suke haɗuwa su yi, wannan ya kawo guda takwas, wannan ya kawo guda biyu, su haɗu su yi kaza kaza, ruwa yake zuwa. Sai ce to abubuwan da ka ambata din suke haɗuwa su yi kaza din, su wane ne ya yi su? In ka ce ganyaye ne su, in an kafa su a sahara za a samu ruwa, ko ko a'a teku ne, ko ko a'a duwatsu ne, ko ko menene, to su wanda ka ambata su ne suke kawo turi ya komo ya narke ya zama ruwa. To waye waɗannan abubuwan da ka ambata? Kamar masu cewa wai mutum da biri ne ya samu ci gaba ya zama mutum, to mun ji mutum biri ne ya samu ci gaba, to birin farko wane ne ya yi shi? Ko tun da ake an sha ganin mutanen ƙauye sun shigo gari sun zama mutanen birni, manyan mutane. Da Allah kun taɓa ganin biri ya shigo gari ya zama mutum saboda ci gaba da aka samu? A'a. Waɗannan duk abubuwan mamaki ne dai na Allah. Wasahabil Sakhari baina sama'i wal ardi. Duk wanda ya dubi waɗannan abubuwa, wallahi la ayatin, sun isa ayatin, abubuwan mamaki, liqaumin, ga mutane, yaqiluna, masu hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan aya duk musulmin da ya karanta ta bai sa tunani ya gane ikon Allah a cikin wannan aya ba, ya zama rafkananne, kowa wail ya tabbata gare shi. Saboda haka ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa hu arrahmanur rahim. Banda Allah ba wanda yake yin irin waɗannan. A suratul Namli in ya lissafa irin waɗannan abubuwa yakan ce to shikenan ya Rasulullah, ga yawa duniya, duk mutumin da yake da wani Allah da yake so a bauta masa, shi ma ya zo ya hau wannan drone da ka hau ka faɗi waɗannan abubuwa, kai wannan lacca wa Allahnka, ka sauka ka ce shi ma ya hau ya faɗi abin da Allah sa yi don a zaɓi Allah sa bar Allahnka. A ilahun ma Allah, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duk in akwai wani Allah, shi ma wakilin sa ya zo ya faɗa mana abin da wancan Allah yayi, shi ma ya cancanci bauta a bauta masa. Babu shi, la ilaha illallah. Alhamdulillah, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya mana gafara, Allah ya jikan mu, ya jikan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu. Allah saka wa shehunan mu da alheri. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake masu taimakon addini. Allah ya karɓa musulunci, Allah ya karya kafirci. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kiyaye mana addinin mu da imanin mu da ƙasar mu. Allah ya jikan musulmi maza da mata rayayu da mutum, barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu lahira, ya karɓi addu'o'in mu da addu'o'in waɗanda muke musu addu'a, barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة، سلام على المرسلين، الحمد لله.
صل على محمد يا ربنا.
Alhamdulillah, nan za mu dakata a karatun namu na yau.